Hajiya, kin sha hanya. Wai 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 wai. Sannu da zuwa. A'a. Sannu. Bismillah. Kai. Sannu da hanya. Sannu. Ya hanya, Hajiya?
Alhaji Sani, ka ce min in mun iso gida Alhaji yana gida. Ina Alhajin yake? Na shigo ban gan shi ba.
Lokacin da kika kira ni ai na muna zaune a nan da ya kira ni, da kika kira ni shine sai na ga yana waya, ina jin kaman yayi baki ne ya fita ya same su.
Alhaji Sani kenan. Ai tunda na kira Alhaji a waya, ban same shi a waya ba, tunda na kira ka na ji kana inda inda a waya. Na san da munafurcin da kuke kullawa a tsakaninku.
Hajiya. Ni kuma ni in miki munafurci? Munafunci me zan miki, Hajiya?
Kwarai, ai munafurci ya tashi daga kan dan kwali, yanzu ya koma kan hula. Duk abin da kuke kallon ka kawai nake yi.
Hello?
Alhaji, kana ina ne? Na dawo gida baka nan. Hajiya Homa ce uwar gidanka. Hello? Hello?
Wayan mata katse.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Hajiya. Kin yi bakuwa.
To daga ina?
Ta ce mun daga ƙauyen ku take. Kuma tare kuka taso da ita, dalilin ma da yasa kenan na ci.
To na je. Je ka ka koma kan aikinka.
To madalla. A fito lafiya.
Allah ya sa.
Wannan fuskar kamar na santa. Anya ba inna mai kunu bace kuwa?
Wura gaɗa kenan. Ai na ɗauka cewar giyar kuɗi za ta sa ki manta da ni, ba za ki gane ni ba. Amma ina fatan za ki gane me ya kawo ni gidan nan ko?
A'a. Ba lallai ba ne in fahimci me ya kawo ki idan ba bayani kika min ba.
To, na zo neman wa ɗana ne yarinyar gidan nan Hajiyayye yarki.
Kinga. Dakata. ‘Yata na riga na mata miji, ga ma mijin a zaune.
Haba, da wannan dattijan sa'an mahaifinta? Kar ki cutar da yarinyar nan dan Allah da Annabi. Kar ki zo fa ki yi da na sani.
Sa'an mahaifinta? To ko ni ya haifa zan bata. Kinga, bakin ciki kike yi?
Hajiya, wannan baƙuwar ba baƙuwar arziki ba ne. Ta zo ne ta nema wa ɗanta arziki, ni kuma ta cutar da ni. To Hajiya, aikin makara. Shaura mako ɗaya tak a ɗaura mana aure. Ni da Hajiya.
To, aiko Muktar a wajen Allah yake nema, kuma Allah na tare da shi, insha Allahu. Allah ne zai ansan mai.
Ai ke ko tun da muke ƙauye kin san burina. Ba ni da burin da ya wuce a ce yau na auri hamshakin mai kuɗi ko kuma wanda sunan shi ya kewaye duniya. Dan me za ki kawo min bakin ciki ina zaune cikin farin ciki? Kin ga fita. Ki kama hanya ki fita ki bar gidan nan na ce. Ba za ki fita ba?
Ni dai ina dai baki shawara. Kar ki zo ki yi da na sani, ki janye tun da wuri. Babu haka tsakanin wannan.
Ba za ki fita ba? Fita na ce ko? Ka ji zancen banza.
Hajiya, ya kamata ku san irin mutanen za su rinka shigowa cikin gidan nan. Ni na ɗauka wanke-wanke ku zo nema fa.
Mu dawo kan maganan da muke. Baka bani amsan tambayar da na maka ba. Matanka nawa kuma 'ya'yanka nawa?
Eh?
Eh.
Munafikin Allah.
Homa, Alhaji Sani tata ne fa.
Ko Sani kamu ne na mara.
Duk munafurcin da ake kulla ina sane.
In ban da ke da abinki. Waya ta ce ba caji ta ɗauke. Kina ta damun kai kina ta kiran waya. Eh? Kuma ba mu yi da ke zaki dawo a daidai wannan lokacin ba. Ga cikin mun sauka angulu.
Ni da gidana sai na gaya maka zan dawo?
Alhaji, mari na fa fa. Wallahi tallahi ba dan iyalinka bace da na ɗauki mataki a kanta. To ina so in gaya maka daga yau ni da gidanka ai hata ai hata ba zan sake zuwa gidan nan ba.
Ayyarari! Ta fi nono fari dan kaki zuwa gidan nan ba wani abu ba ne. Ni abin farin ciki ne a gare ni tunda na san munafurcin da kuke kullawa babu abin da ban sani ba.
To amma Hajiya ko me ai bai kamata a ce kin mara Allah ta taɓa ko? Wannan wulakanci ne ai.
Wulakanci Alhaji? To ko kai baka fi ƙarfin maka abin da na mishi ba. Wallahi. Saboda ina da dalilin da yasa na mare shi.
Salamu alaikum. Alhaji.
Wa alaikum salam. Alisani. Barka da zuwa.
Alhaji Badamasi lafiya kuwa?
Lafiyan kenan.
Haba Alhaji Badamasi. Wai me yasa kai kake so kake damun kanka ne? Ka sa wani dogon tunani a cikin zuciyarka kana ta wani tunani har kana so ka sa wa kanka ciwon zuciya. To wallahi in baka yi hankali ba hawan jini zai kashe ka a banza wallahi. Ni abin ɓacin ran ma shine kana da fa abin da zaka magance wannan al'amari da yake faruwa. Saboda me ita wannan matar taka fa ba haihuwa take ba. Kullum sai ta guma maka bakin ciki kai kuma kana shanyewa. Yin haka shine zai sama hawan jini ko ciwon zuciya fa. Kuma abun ɓacin ran ma gashi ta zo maka da 'ya'ya har guda uku, kowanne uban shi daban. To wallahi shawarar da zan baka, ka nemi budurwa ka aura. Kar ka sake auren guzuma wallahi. Wata matar arziki ce zaka ji ana ce mata wai homa, hajiya homa fa. To ai kai daga jin an ce homa wallahi ka san za ta kora ka. A'a. Uwar gida ran gida wallahi ke kadai ce zaki juya akalan gidan. Yanzu nake tambayar mai gidan nake cewa ina hajiya ne na ji ta shiru. Eh? In ba ke ba gida uwar gida.
Kana nufin zan manta ne da duk shawarwarin da abokinka yake baka a kaina? Na daɗe ina mafarkin dukkanin abin da kake min. Kuma duk abin da kuke kullawa ma duk Allah ya bayyana min shi a mafarki.
Buɗe bakinka angona. Soyayya ce amintacciya tsakanina da kai. Ya zama wajibi na faranta maka har na koma ga Ubangijina.
Auren budurwa 'yar shila irin ki ni'ima ce.
Kai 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 kai. Fasikanci a cikin gidana? Karuwa a cikin gidana?
Ni ba karuwa ba ce, matarsa ce ta sani. Yau kwana ɗaya da tarewa a gidan nan, dama ya faɗa min yana da mata. Kin yi tafiya ne, dama ke ce? To kin yi sa'a tunda bakin dakin tarar da ke shi gida.
Hajiya, abin da nake shirin faɗa miki kenan mafarkin ki gaskiya ne. Zan yi aure in kawo amarya gidan nan. Dan ban so za ku wanki ba baki zo kin tarar da amarya a gidan nan ba.
Aure?
Kwarai da gaske.
Badamasi. Ka manta suna na Homa? Ai ni ramin kura ce, daga ni sai 'ya'yana.
To ni kuma ramin damusa ne. Bari ki jin gaya miki. Kare ki tashi ƙarya.
Alhaji Badamasi, ni na kaga tafiya ta.
Yawa amarya kamar ta zo gidan nan ne an gama.
Ai gidan nan tun da na ce maka daga ni sai 'ya'yana, ka rubuta ka aji.
To shege ka fasa.
Dan halak sai yanka.
To shikenan. Ni da ke ne. Haba. Rayuwa ta kawai ta shiga wani iri.